Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa hukumar gudanarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ƙoƙarin sabunta kwantiragin ɗan wasan bayanta, wato Inigo Martinez, amma tana fuskantar cikas a ɓangaren harkar kuɗi. Kuma ƙungiyar ta Barcelona tana tattaunawa da hukumar gasar La Liga domin samun mafita a kan sabunta kwantiragin ɗan wasan Inigo Martinez. A nan kuma ɗan wasa Kyle Walker ya yi farin ciki da fara wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, kuma ɗan wasan na ƙasar Ingila yana son ci gaba da zama a kulab ɗin na gasar Serie A. An bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tana da zaɓin biyan euro miliyan 5 domin siyan ɗan wasa Walker daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Kuma ƙungiyar tana iya yin ƙoƙarin neman ragi domin ta mayar da zaman ɗan wasa Walker a dindindin. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na sa idanuwanta sosai akan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato Warren Zaire Emery. Kuma an bayyana cewa ƙungiyar ta Liverpool na son kashe maƙudan kuɗaɗe domin neman siyan ɗan wasan. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar zai kasance a shirye domin son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool bayan ya tattauna da ɗan wasa Ibrahim Konate. Rahotanni da dama na ci gaba da bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica tana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Serge Aurier mai shekaru 32 a duniya. An bayyana cewa mai tsaron bayan na gefen dama, wanda tun lokacin bazara yake zaune babu kulab, ka iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a ƙarshen kakar wasa ta bana. A nan kuma a wani furci da ya yi, ɗan wasa Angel Di Maria ya bayyana cewa ya ƙi amincewa da tayinsa daga gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia, kuma ya zaɓi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Di Maria ya bayyana cewa kwata-kwata ba shi da sha'awar taka leda a gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia a ƙarshen rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG tana sha'awar siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato Ibrahim Konate, a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa. Kuma an bayyana cewa ɗan wasan na baya na ƙasar Faransa yana a shirye domin komawa gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Vinicius Jr mai shekaru 24 a duniya yana da tayi daga gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia, wanda zai ba shi damar zama ɗan wasa mafi tsada a duniyar ƙwallon ƙafa tare da babban albashi. An bayyana cewa idan Vinicius Jr ya amince ya koma gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia, tabbas zai karɓi euro biliyan 1 sama da shekaru 5 a kwantiraginsa, in ji jaridar Marca. A nan kuma a cewar jaridar Sky, damar barin ɗan wasa Jamal Musiala daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya tafi duk ƙungiyar da yake so. Hakan zai fara ne daga lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa. An bayyana cewa ɗan wasan zai kasance a kan darajar euro miliyan 175 a lokacin bazarar shekarar 2025 da shekarar 2026 da shekarar 2027 zuwa da 28. Hakan zai ragu zuwa euro miliyan 100 a lokacin bazarar shekarar 2029. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Vinicius Jr yana son ya zama ɗan wasa mafi ɗaukar albashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Duk da haka an bayyana cewa ɗan wasan yana farin ciki kuma yana son zama a kulab ɗin na gasar La Liga. Amma an bayyana cewa Real Madrid tana da iyakar albashin da take biyan kowane ɗan wasanta. Idan Vinicius bai samu buƙatar albashin da yake so ba a ƙarƙashin sabon kwantiragin da ƙungiyar Real Madrid take so ya sabunta. An bayyana cewa ɗan wasan na ƙasar Brazil yana da damar komawa gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia domin samun albashin da ransa yake so. A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasan baya ɗan ƙasa Najeriya Shukurat Oladipo mai shekaru 20 a duniya ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ta ƙasar Italiya akan kwantiraginsa har zuwa Yunin shekarar 2027.
Inda ya bar ƙungiyar FC Robo Queen ta Najeriya. A nan kuma an bayyana cewa babban burin ɗan wasa Neymar Jr shine ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa. Amma babu tabbas ko kulab ɗin na gasar La Liga yana son dawo da ɗan wasa Neymar filin wasa na Camp Nou. An bayyana cewa Neymar na son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, har ma ya yi magana da shugaban kulab ɗin Joan Laporta a kan yiwuwar hakan. Domin Neymar yana son ya halarci gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 da ƙarfinsa, da kuma taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kai ga cimma dukkan nasarorin da take buƙata. Wani labari ya bayyana cewa a yarjejeniyar koci Xabi Alonso da ya kulla da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, akwai batun komawar kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan kulob ɗin na gasar La Liga yana son ɗaukarsa. In ji jaridar Lebo. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har yanzu tana da ƙwarin gwiwa akan kocinta na yanzu Carlo Ancelotti. Amma fa idan kocin bai iya lashe kofi a bana ba, ana ganin Xabi Alonso zai iya zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma a wani furci da yi, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Fermin Lopez ya bayyana cewa lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta lashe gasar cin kofin zakarar nahiyar Turai yana da shekaru 12 a duniya. A lokacin ya yi matuƙar murna. Ya yi murna sosai, ya ƙara da cewa a ranar 31 ga watan Mayu zan kasance a filin wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarar nahiyar Turai na bana domin na lashe gasar, kamar yadda Fermin Lopez ya faɗa wa jaridar Sport.